Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sakacina ko Halin Maza, wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ya tambaye ta yana ganin tsananin wautar da ta aikata hakan. Ita ma da aka kawo wannan gaɓar take so ya zo, sai ta ƙara damƙe hannunsa ta ce, "Ka yi mini alƙawarin ba za ka taɓa juya min baya ba, kuma wannan ya zama sirri tsakaninmu cewar ni ce ba na haihuwa. Sannan ka gaya ma danginka cewar matsalar daga gare ka take. Bayan haka ba za ka taɓa yi min kishiya ba. In kuma ka yi, to lallai ni ce ajalinmu baki ɗaya." Ta faɗa da farko da son ya ɗauki alƙawarin, muryarta a shaƙe tana murza hannun shi. Amma daga ƙarshen maganarta sai ta ƙarashe da murya kamar wacce take ba shi umarni ko tsoratarwa. Rungume ta yi yana jin matuƙar tausayinta duk da girman lamarin, amma sai bai ga wata illa a ciki ba. Musamman da ya ga duk a kansa lamarin ya faru, don haka zai amince ya gaya wa iyayensa hakan. Dama shi a duniya bai ga wata mace wacce za ta haɗa kanta da Zee ɗinsa ba. Ita kaɗai ya ji ta burge shi, kuma zai ci gaba da son ta ba tare da ya haɗa ta da wata ‘ya mace ba, don babu ita a duniya. In dai a kan wannan ne, kar ki damu. Na miki alƙawari zan shirya mana biza zuwa ƙasar Indiya. A duba min ke, don ban yarda cewar ba za ki taɓa haihuwa ba. Ƙara ruƙunƙume shi ta yi tana faɗin, "I love you, Nurul Kalbi." Lokacin da suka ji Zainab ba lafiya, hankalinsu ya tashi, take aka cika asibitin domin sun ɗauka ko ciki ta samu. Mahaifinta da baya ƙasar yana jin tana asibiti ya biyo jirgi ya dawo, yana ta addu'ar Allah ya sa ta samu juna biyu, saboda yana tsoron kar ita ma ba ta haihuwa kamar mominta. Duk da ya so ya ƙara aure, ta yi ruwa ta yi tsaki ta hana. Wani irin gata suke nuna mata sosai, musamman gidan su AM. Duk tunaninsu ya samu ɗa ne, saboda tunaninsu ya sa suke mata abinci irin na masu ciki suna kawo mata. Hakan sai ya sa jikin AM ya yi sanyi yana tausayin su. Don haka ya shirya musu biza suka wuce Indiya domin a duba lafiyarta. Kwanansu 2 suka huta sannan suka fara ganin likita. Sai dai gwajin farko da suka yi mata, aikin gaggawa suka sa aka shigar da ita. Saboda mahaifar ta fara ruɓewa tana narkewa a jikinta, wanda hakan zai iya kawo mata matsala. AM ya shiga tsananin tashin hankali, duk yadda yake cikin tashin hankali sai ya kwantar da nasa yana lallashinta ganin tana son ta yi ƙaramin hauka. Bai baro ƙasar ba sai da ya tabbatar ta warke garau. Babu wanda zai ce an yi mata aiki, sannan suka wuce zuwa yawon shaƙatawa don ya kwantar mata da hankali. Zainab ta yi kuka har ta ba uku lada, daga ƙarshe suka tattaro suka dawo cike da alhini. A lokacin da AM ya sanar ma family ɗinsa, sun shiga cikin tsananin tashin hankali, bare ma Daddy da har sai da ya yi kuka. Ya rungume AM yana shafa bayansa da tsabar tausayi da ya cika mishi zuciya. Yanzun son kai ma ba za ka ga ƙwanka a duniya ba? Allah sarki, ni da kai ne kawai ba mu da rabon haihuwa. Sai ya ci gaba da sharara hawaye. Mahaifin shi ya jinjina lamarin, tsananin tausayin ɗan nasa ya kama shi. Ni yanzu na fi tunanin matarsa. Anya an yi mata adalci? Ina ga ka ba ta zaɓi kawai, domin na tabbata da ita ne ke da matsalar, aure za ka ƙara, in kuma ta amince za ta zauna da kai, ka ga ba a shiga haƙƙinta ba. Ya ce yana kallon ɗan nasa cikin tausayawa. AM ya ji matuƙar tausayin iyayen nasa ganin yadda suka tashi hankalinsu. Suna jimami da alhini. Anya ya kyauta musu kuwa? Sun ba shi tausayi matuƙa wanda ya sanyaya jikinsa, amma ko ma mene ne ya riga ya yi mata alƙawari. Haka ne baba, ni ma na ba ta zaɓi amma ta ce ba za ta iya rayuwa babu ni ba. Ya ba su amsa kansa duƙe, to shi kenan, Allah ya kyauta ai. Faɗan likita ba na Allah ba ne, sai ka ga Allah ya canza lamuransa. Sun yi matuƙar jimami suka fawwala ma Allah lamuransa. ‘Yan uwan shi suna ta mishi tayin ya karɓi yara daga cikin ‘ya'yansu. Duk da yana son hakan, sai dai ya san Zee ɗin shi ba za ta yarda ba. Zaman nasu sai ya ƙi jituwa. Tun daga lokacin sai suke samun saɓani, da ya fara mata faɗa sai ta saka kuka tana faɗa masa don ya ga ba ta haihuwa ne.
Tun yana haƙuri har ya fara kai su gaban iyaye, mahaifin shi kullum haƙuri yake ba shi, yana nuna mishi halin mata. Dama tun da baya haihuwa ya shirya karɓar fiye da haka a gurinta. Rashin zamanta a gidan shi yake ƙara damunsa, kullum ya dawo aiki ba zai same ta a gida ba. Sai tarin ƙazaman 'yan aiki masu kama da mayu a gurin kallo. Shi ya manta rabon da ya ci abinci mai daɗi in dai ba gida ya je ba ko gidan aminin shi AK. Kullum ba ta da gurin zuwa sai ƙawa ta gayyace ta bikin ƙawarta, ana birthday ɗin 'yar ƙawarta, aikinta ne kullum yadda ka san ana tsikaranta in ta zauna a gida. Mace kamar mai ajalin fita yawo. Ya dawo da misalin ƙarfe 4:30 na yamma, yanayin garin hadari yake haɗawa. Ya canza iskar garin tana ba da wani iska mai sanyi-sanyi. Babu abin da yake so ya sha ruwan tea mai ƙamshi ya shige shi. Cikin bargo ya yi bacci shi. Ya sha ruwan tea mai ƙamshi ya shiga cikin bargo ya yi bacci shi da 'yar matar shi. Sai dai abin takaicin yana shigowa da motarsa ya ga babu tata motar, tsaki ya ja ya yi parking ɗin motar. A kasale ya fito bai kula sannu da ma'aikatan gidan suke mishi ba ya shige ciki. Sharaf ya zauna a falonsa yana jin wani irin ƙunci. Ya saka yatsu biyu ya tallafe gemunsa ya lumshe ido da takaici. Burinsa ya buɗe idanunsa ya sauke su akan kyakkyawar matar shi. Amma sai ya yi tozali da Mairo mai aiki da tiren abinci ta kawo mishi. Tsaye tana kallon shi. "Ke, uban wa kike kallo?" Ya daka mata tsawar da ya sa ta watsar da tiren abincin za ta ruga. Sai kuma ta dawo da sauri ta tsaya tana ƙoƙarin gyara gurin, ganin irin aika-aikar da ta yi. "Anty ce ta ce na kawo maka abinci in ka dawo." Ta ce da shi bakinta na rawa tana ci gaba da kallonsa. Ji ya tamkar ya shaƙe ta. Ya miƙe kamar zai kai mata duka, da gudu ta ruga. "Zainab, kina bani tarin matsala. Na gaji da kwashe-kwashen da kike min gaskiya." Ya faɗa idanunsa suka ƙara rinewa saboda tarin damuwar da yake ciki. Bata dawo gidan ba sai zuwa ƙarfe 9 na dare ta shigo da gudu saboda ruwan da ake yi tamkar da bakin ƙwarya. A lokacin AM na zaune a kan kujera two-seater yana ya matsu ta shigo, yau sai ta gane kurenta. Bata kula da shi da yake zaune da waya a hannun shi yana dubawa ba. Ta tsaya a falon tana ƙoƙarin cire kayanta da ruwa ya soma jiƙa ta saboda tafiyar da ta yi zuwa cikin gidan. Gyaran murya ya yi wanda ya sa ta fahimci yana falon. Gabanta ya ɗan faɗi amma ta dake bata ce komai ba sai ƙoƙarin ta na cire doguwar rigar da ya matse ta kamar za ta yi amai. Tana ƙwala ma Mairo kira. Wani ƙarin haushi ya turnuƙe shi, ita sam ba ta kishin jikinta. Ganin shigar da ta yi sannan tana cire kayanta amma take kiran mai aiki ta zo. Kai Zainab lamarinta akwai gyara. Bayan ta cire rigar ta umarci Mairo ta ɗauko mata wani kayan ta saka. Sannan ta nufi gurinsa da yake zaune saboda tsabar takaici bai kalle ta ba. Bare ya tanka mata. Sai kallon agogon hannunsa yake. Ba tare da nuna damuwa ba ta je ta ja tiren abincin da ya saka Mairo ta kwashe wancan ta kawo mishi. Saboda tsabar yunwa da yake ji amma ya kasa cin abincin, sam babu taste. Jira yake a gama ruwan ya yi take away. Fara ci ta ta kalle shi ta ce, "Habibi, baka ci abincin ba lafiya?" Banza ya da ita ya ci gaba da kallon wayarsa yana danne-danne a cikinta. Kai hannu ta ta taɓa wuyan shi ko ta ji da zafi. A tunaninta ba shi da lafiya amma sai ta ji jikinsa normal. Taɓe bakinta ta ta ci gaba da cin abincin a ranta tana faɗin, "Muskilanci ne ya motsa, bari na kama kaina." Kusan minti 30 yana kwance bai tanka mata ba har ta gaji da zama. Ya ƙi kunna kallo. Ta san tana kunnawa zai taso mata tunda dama a yadda ta gan shi jira yake ta taɓo shi. Sai ta miƙe saɗaf ta shige ɗakinta ta hau chatting. Idanunsa a lumshe ba tare da ya buɗe ba ya ce, "Daga ina kike?" Ya ce a cikin wata irin murya mai kama da baya son maganar. Dawowa ta ta zauna ta dabarbarce ta fara in'ina. Ya ƙara jeho mata wasu tambayoyin da cewa, "Sai yanzu kika dawo? Ba na hana ki dawo min gida da daddare ba? Me yasa baki wuce gidanku ba? Kuma da izinin uban wa kika fita?" Gabaki ɗaya ta tsorata ta kuma ruɗe ganin yadda yake jefo mata tambayoyin da ta kasa amsa ko da ɗaya ne. Miƙewa ya matso kusa da ita yana kallon kayan da ta sa. Ya ɗauka yana kallon ta a wulaƙance. "Ba na hana ki saka irin kayan nan ba? Wai ke me yasa ba kya kishin kanki? Yanzu fa a gaban 'yar aiki kika canza kaya. Sam ba kya kishin sirrina Zainab, hauka kike son na yi a kanki? Na fara gajiya fa da halinki."
Duk cikin maganganunsa ba wanda ta ji haushi sai tambayar daga ina take. Ta ɗan yi jim ta kuma dake ta ba shi amsa da cewa ina tunanin mun gama magana akan fita. Ba sai na tambaye ka ba saboda gaskiya ban ga ana wannan takurar a gidanmu ba. Kuma fa gidan ƙawar Anty Usaina muka je, yau ake birthday ɗin ɗanta. Ta ƙarashe maganar tana son ta ja hankalin shi ya sassauta fushin da ya ɗauka. Ya ƙara jan tsaki mai ƙarfi, dama ya san tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi. Tsawa ya daka mata ya ce, malama, kar ki raina min wayo, na gaji da waɗannan banzan bidi'o'in da kika saka a kanki. Kin raina ni matuƙa Zainab, ba ki ɗauke ni da daraja ba a matsayina na mijinki. Wataƙila haka kika ga ana yi a aure a matsayinki na matar aure? Ba za ki shigo gidana ba sai 9 da mintuna? Kaɗa kansa ya yi ya miƙe ya ci gaba da cewa kin san na ce miki in har kika fita ba da izini na ba, ban yafe miki ba kuma mala'ikun rahama suna tsine miki har ki dawo, sai ki kiyaye. Hararar shi ta ce cikin ƙunƙuni, tab, ni ai na gaya maka ba zan amince a takura wa rayuwata ba. Haka kawai, to me amfanin ilimina? Na lura so kake yi ka maida ni irin gidadawan matan nan marasa ilimi waɗanda suke bari namiji na raina su, wai duk inda za ni sai na tambaye ka. Allah ya kyauta. Da takaicin yadda ta raina shin ba ta shakkar shi ya ce ba ma fita ba. Na hana ki driving, sai dai duk inda za ki a yi driving ɗinki. Yana faɗin haka ya fara taka matakalar bene zai haye. A sukwane ta jawo rigar shi ta baya cikin fushi ta ce wallahi ba za ta saɓu ba, wai bindiga a ruwa. Kamata ni zan yarda wani shashashan direba ya tuƙa ni? Kar ka manta kusan motocina daga gidanmu na zo da shi. Bare ka yi min iko. In ma akan wacce ka siya min ne ba zan ƙara hawa ba. Amma ba wanda ya isa ya kafa min dokoki. Nuna ta da yatsa ya yi yana cewa ba na hana ki ba kuma na yi miki warning akan riƙe min riga da kike yi ba? To wannan ya zama na ƙarshe da za ki ƙara wannan gangancin. Kuma kika kuskura kika zage ni sai kin raina kanki don jikinki zai gaya miki. Dariya ta yi mai sauti ta ba shi amsa da faɗin a lallai da ka tabbata ɗan ƙwaya. Kamar ni za ka buga? Ai ko ruwan sama sai in na so, bare wani gardi can. Duk mutanen gidanku kuwa sai an koya masa hankali. Ai ban yi kalar matar duka ba, ko ka manta matsayin ubana? Ta numfasa sannan ta ɗora da kallon shi da tsananin ɓacin rai ya sa shi tsaye yana kallon ta. Kuma da kake faɗin kar na zage ka, in na zage ka me za ka yi? Ta ce mishi cikin zallar rashin kunya tana karkaɗa ƙugunta. AM ya kwafa ya ce to ki kwatanta ki gani, fitsararriya kawai. Baki ta turo mishi tare da murguɗawa, ni ba fitsararriya ba ce, banza mara mu. Wani irin mari ya gaura mata wanda ya sa ta ɗauke lokaci guda ta yi taga-taga za ta faɗi. Amma ta dake tare da kurma wani uban ihu. Abinka da farar fata, lokaci guda fuskarta ta suntume domin marin ya gigita ta sosai. Amma saboda taurin zuciyarta ta cakume shi tana ihu tana zagin shi. Shi kansa ya yi mamakin kafiyarta, ture ta ya shige ɗakin shi tare da bugo ƙofar, kai tsaye bayi ya wuce ya sakar ma kanshi ruwa domin ta haɗa mishi zafi. Kwanyar shi har wani tafasa take yi. Bayan ya fito daga wankan yana jin yadda sautin kukanta yake tashi yana mishi kuwwa a kunnensa. Sai ya ji bai kyauta ba da ya mari rabin ransa. Take ya zura doguwar riga ya fita don ya rarrashe ta. Ɗakinta ya shiga ya ganta tana ta kuka tana haɗa kayanta tare da ƙoƙarin kira a wayarta. Sai dai da alamu bata samu wanda take kira ba. Wayar ya fusge tare da rungume ta cikin sigar rarrashi. Dukansa ta fara a ƙirjin shi tana ƙoƙarin raba jikinta da nasa, da ƙyar ya samu ta sassauta kukan. Ta ɗan yi shiru tana shishsheƙar kuka cike da shagwaɓa. Da ƙyar ya samu ta yi shiru, amma ta rantse mishi duk ranar da ya ƙara kai hannunsa jikinta sai ta haɗa shi da daddy ɗinta. Shi dai aikin lallashi yake yana gaya mata maganganu masu daɗi har da kama kunnensa yana faɗin ya tuba. Bayan sun shirya suka kwanta cikin ƙaunar junansu kamar babu abin da ya shiga tsakaninsu. Yanayin garin sai ya ba su damar yin bacci cikin shauƙi suna maƙale da junansu. Washegari suka tashi kamar babu wani abu da ya shiga tsakaninsu na saɓani. Bayan ya yi wanka ya fice gidan amininsa, ita ma ta galla wanka ta fice aiki. Fakin ɗin motarsa ya yi ya fito. Ya tafe Anwar ɗan gidan AK da ake goyo don yanzu ya iya tafiya. Juya shi ya yi yana dariya tare da ɗauko tsarabar da ya bashi wanda duk sanda zai zo sai ya kawo musu. Sannan suka shiga cikin gidan, sai ga yayarsa ita ma ta rugo da gudu, ya ɗauke ta haka dai ya shiririce.
Yana musu wasa har ya ɗauki tsawon lokaci. Yau kai ne a gari, in ji maƙi baƙo. Ga angon Zainab. To sannu da zuwa, matar AK ta ce tana dariya bayan ta kawo mishi ruwa. Shafa kansa ya yi yana dariya ya ce, gaskiya kin ce wani abu. Irin wannan kirari haka, kin san ƙawar taki ba ta da dama. Ba ta bari na na je ko'ina, gaskiya kin cancanci tukuici. Dariya dai ta ce, gaskiya Makka da Madina nake so a kai ni. Ta ce da shi, duk kin je, sai in kina buƙatar zuwa sai na saka sunanki a cikin jerin masu zuwa. Dariya suka yi duka, sannan ta wuce tana gyara dining domin cin abincin rana. Bayan AK ya fito daga ɗakin baccinsa, ya ba shi hannu suka tafa tare da tsokanar junansu. AK ya ce, ina Madam Z? Ya shafa gemunsa ya ɗan canza murya ya ce, ‘'yar rigima za ka ce min. Na san yanzu ta wuce gurin aiki. Dariya ya shi ma yana kallon shi, ai hali ne ya zo ɗaya, an haɗu ne an dace. Suka yi dariya tare da ƙara tafawa. Madam ta gama shirya abinci, ka zo mu ci. AK ya ce da shi, ya yamutsa fuskarsa yana kallon shi. Nan take sai hankalin AK ya tashi, musamman da ya ga ya maida kanshi a jikin kujera yana kallon shi. Nan take ya fahimci amininsa yana cikin damuwa. Ya dai aboki, akwai matsala ko? Yanayinka ya nuna akwai abin da ke damunka. Ya kau da kansa gefe yana faɗin, kai ma ka san matsalar akan Zainab ce, tana bani ciwon kai. Lamarinta akwai gyara, na rasa yadda zan ɓullo mata. Ga kafiya da taurin kai. AK ya watsa hannun shi. Ina kan wannan ne bai wani dame shi ba, yadda ka san auren dole aka yi musu, kullum cikin faɗa. In dai akan wannan ne ba ni da matsala da ku. Kai ba haƙuri, ita kuma kafiya. Ni lamarinku yana bani mamaki, kun fi kusa. Kun san yadda za ku sasanta kanku. Ya faɗa ba tare da wata damuwa ba, don ba yau ya saba kawo mishi ƙararta ba, kuma ko ya je ba saurararsa take ba. Ga shi shi baya iya haƙuri da fushinta, haka kawai su yi ta sa maka ɓacin rai. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.